Wato hadisin Abi Musa ko hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allaha la yumli liz-zalimi fa idza akhadhahu lam yuflithu. ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. يوم ذا متاشي كان حديث معاذ. وعن معاذ رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Mu'az, Allah shi kare ta a gare shi, shine Mu'az bin Jabal. Yace ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tura ni. Anan bai faɗi inda aka tura shi din ba, amma waɗansu riwayoyi ya bayyana cewa an tura shi ne zuwa ƙasar Yaman. Da manzon Allah ya aike ni zuwa ƙasar Yaman domin aiki na da'awa da isar da musulunci. Faqala sai ya ce innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, lalle kai zaka zakke wa waɗansu mutane cikin ahlul kitab. Ma'ana wannan ya nuna a tarihi ƙasar Yaman ta zanto matattara ta Yahudu da Nasara, musamman kuma dai Yahudawa tun a wancan lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa yanki ne, ƙasa ce ta Larabawa, amma daga cikin su akwai Yahudu. Manzon Allah ce zaka samu Yahudu a can. Kuma wannan na nuna ahlul kitab sunansa ahlul kitab ko da bayan zuwan manzon Allah. Sabanin yadda waɗansu jahilai suke cewa wai yanzu babu ahlul kitab, domin duk wanda yake yanzu na Yahudu ko Nasara wai sun zama ahlul Qur'ani. Amma gashi Qur'anin ya zo manzon Allah ce da su ahlul kitab, innaka ta'ti qauman min ahlul kitab. Zaka sake waɗansu mutane cikin ahlul kitab. Hikimar sanar da shi ɗabi'ar mutanen wato dan yayi kimtsi yayi shiri, tunda ahlul kitab ba kamar al'ummiyuna ba ne ba ko al'ummiyun waɗanda suke ba sa karatu da rubutu, waɗannan malamai ne. Tunda ko malamai ne suna da wani ɓangare na ilimi, ya kamata wanda za a tura da'awa cikin su ya san waɗanda zai fuskanta, kila za a yi mujadala, kila za a yi muqabala. Da haka idan ka je fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah, kai kiran su zuwa ga shaidawa cewa babu abin bautawa bisa ga gaskiya sai Allah, kuma ni ɗin nan manzon Allah ne. Wato wannan na nuna ko da mutum ya yi imani da kalmar shahada, idan an zo da'awa ana jaddada masa ita, domin ahlul kitab sun yarda da Allah, sun yarda da manzon da aka tura musu a zamanin su. To matsalar su ba wai rashin yarda da Allah ba ne, a rashin yarda da manzon Allah ne dan baya cikin kabilar su. Da haka ya ce fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ata'u lidhalik, idan su sun yi da'a bisa ga hakan, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu salloli guda biyar a kowane dare da yini. Fa inhum ata'u lidhalik, idan sun yi maka da'a bisa ga haka, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. Ka sanar da su cewa Allah ya farlanta wata sadaka a kansu. Wannan sadaka ita ce zakka, domin zakka ana kiranta az-zaka a larabcin Qur'ani, kuma ana kiranta as-sadaqa duk a larabcin Qur'ani din. Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kun ga wannan mai kiran dan Allah ku na roke sai ƙara rubuta na sai ku ɗauki hankali na da wannan na mika wani abu, wannan na mika wani abu, sai rasa. Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Cewa sadaqatan kaga zakka. Haka ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. As-sadaqat jam'i na sadaqa. Haka a nan ya ce inna Allaha aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓa daga wajen mawadatansu, faturaddu fi fuqara'ihim, a mayar a wajen mabukatan cikin su talakawa ke. Fa inhum ata'u lidhalik, idan sun yi maka da'a bisa ga hakan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, to lalle ka kiyayi kara'ima amwalihim, mafiya tsadar dukiyoyinsu. Kara'im jam'i ne na karima. Akan ce karima cikin dabbobi, wato ga wadda take mai yawan cin abinci.
Ko wadda take mai yawan haihuwa, ko wadda take mai yawan nono. Galibi makiyaya suna kula da wannan dabbar dan ta sha bamban da sauran dabbobin su, amma saboda yawan nono ko yawan haihuwa ko yawan cin abinci. Yawan cin abinci dan zai gatar mata da kiba kenan ta zama babba katuwa. To idan ka je fitar da zakka ta mutumin da Allah ya baiwa dabbobi, ba ka zaɓar wadda take mafi girma, an gane ko? Ka ce daga ita ne za ka ɗauka ka baiwa talakawa. Haka ba shi halatta ka ɗauki ramammu ka ce su za ka ɗauka ka baiwa talakawa, sai ka ɗauki tsaka-tsakiyar garke. Wannan shine ka'ida kuma shine adalci. Dan idan ka yi haka baka zalunci mai dabbobin ba, sannan kuma baka zalunci talakawa da abin zai kai gare su ba. Amma idan ka ɗauki ramammu irin kafi zuru ɗin nan, to kaga ka zalunci talakawan da abin zai kai ga hannu. Idan ka ɗauki mai yawan nono ko mai yawan haihuwa wanda makiyayi na santa saboda ya amfana da nonon ko yawan haihuwar, to nan gurin ka zalunci mai dabbar. Yasa sai manzon Allah ya hana shi ɗaukar wato karima cikin dabbobi, mafiya kima, mafiya daraja, imma dan nonon ta ko dan haihuwa ko dan abin da muka ambata, ko dan dukkan wani abu da makiyaya ne suka fi kowa sanin me ke jawo dabba kima a hannun. To sai manzon Allah ya ce a rabu da irin waɗannan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum. Ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda zaluntarsa aka yi, kowane irin nau'i na zalunci, imma zaluncin da ya shafi jininsa ko ya shafi dukiyarsa ko ya shafi mutuncinsa, sunan shi dai al-mazlum, an zalunce shi. To ka kiyaye addu'ar duk wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Fa innahu, domin yadda lamarin yake, laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu hijabi tsakanin Allah da wannan addu'a. Da zaran mutum ya daga hannu ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an rinjaye ni, an ci zalina, ka agaza mun, to Allah zai buɗe mata kofofin sama kai tsaye ta shiga, ba sai ta nemi isti'izani ba, ba neman izinin shiga ƙofar sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, kai tsaye za a yaye hijabi tsakanin wannan addu'ar da Ubangiji. Ka kiyaye duk wanda aka zalunta, saboda ka ga zalunci babu kyau, kowane irin nau'i na zalunci. Kada ka kuma kai zalunci Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka, ba fin ƙarfin sa kai ba. Kamar hadisin baya ne da muka tsaya kansa, inna Allah la yumli lil-zalim. Ubangiji na mutum jinkiri ne, yana masa talala mai kamar sake ne, hatta idza akhazahu lam yuflit, har ya zuwa lokacin da Allah zai so ya danke shi, to dan adam ba zai iya kuɓucewa ba. An gane ko? Alakar wannan hadisi da babin wato shine wattaqi da'watul mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Waɗansu fa'idoji daga cikin hadisin da malamai ke faɗa suka ce wannan dalili, wannan hadisi hujja ne bisa ga cewa zakka idan an fitar da ita a gari ana raba ta ne ga talakawan garin. Tunda manzon Allah ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. Kaga kenan tu'khadhu min aghniya'il yaman faturaddu fi fuqara'il yaman dole an tunqala ila baladin akhar. Ina fatan kun fahimta, shine hujjar su a ciki. Amma waɗansu malaman da suke da musu suka ce a'a, ya halatta a ɗauka daga wannan garin akai wani gari in har akwai buƙata. Domin lafazin tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim, yani tu'khadhu min aghniya'il muslimin faturaddu fi fuqara'il muslimin. Al-muslimuna kuma ummatun wahidatun fil yaman wa fi ghairi al-yaman. Ko ba haka wani da Yaman da inda ba Yaman ba, al'ummar musulmi dai inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum. Da haka idan Kano akwai masu fitar da zakka da yawa, an fitar har talakawa sun samu rara, sai a kai wa talakawan Kaduna, a kai wa talakawan Zaria, a kai wa talakawan Katsina. Dan an fitar da yawa ta yi rara, sai a kai wa. Ma'ana dai gaskiya dai lamari shine lamari na tsaka tsakiya. Ra'ayin malaman da suke cewa lallai ya kamata a baiwa talakawan gari, to fa sai fa idan zakkar tana da yawa kuma ga waɗansu talakawa a wani yanki a wata ƙasa daban, rubama yakunu ashadda hajatin min haula, buƙatar su ta fi tsanani saboda wanda yake nan, nan ma buƙata ne, ma buƙatar wancan ta fi tsanani, amma saboda wata annoba da ta kan musu, to wannan sai a ɗauki zakkar daga nan gurin a kai can wurin saboda sun fi tsananin buƙata. Wannan babu laifi cikin musulunci. Ina fata an fahimta. Duk wannan suna ɗauko shi ne akan wannan. Sannan kuma a cikin hadisin ana fahimtar abin da ake kira tartibul awlawiyat fi da'awati ila Allah. Idan an zo jeri wajen da'awa, wato ka fara sanar da mutane abin da yafi muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci. Ana iya gane baka iya da'awa ba in ka ɗauki mai muhimmancin kasa ka ƙyale mai muhimmancin sama. Misali, kalmar shahada ta fi komai muhimmanci, don haka aka fara da ita. Daga nan in sun yarda da ita, ba abin da ya fi ta muhimmanci sama da sallah. Daga nan in sun yarda da ita, abin da ke fi mata wajen muhimmanci shine zakka. Don haka sai manzo Allah ya kawo tartib. Idan sun yarda da wannan, dora su akan wancan. Idan sun yarda da wannan, dora su akan wancan. Kuma wannan yana nuna ba a kiran kafiri cewa zo ka yi aikin alkhairi bayan ba a kiran shi zuwa ga imani ba, domin aikin alkhairi ba zai masa amfani ba ko da yayi, matakar bai yi imani ba.
Yanzu idan kafiri ya zo yayi sallah, ya zo yayi azumi, ya zo yayi aikin haji, yayi Arfa, amma bai kalmar shahada ba, me matsayin wannan sallar da aikin haji da duk babu su, ba su da amfani kenan. Yasa sai manzo Allah ya fara, in sun yarda da wannan to ka ce musu kaza, in sun yarda da wannan sannan ka ce musu kaza. Tartibul awlawiyat kenan, jeranta abubuwa bisa ga girman muhimmanci. To sannan wata tambaya da za ta iya tasowa cikin hadisin, rukunan musulunci dai guda biyar ne, amma a nan an lissafa uku an yi shiru: kalmar shahada, sallah, zakka. Ba kawo azumi ba, ba kawo aikin hajji ba. Saboda me? Waɗansu suka ce a lokacin nan ba a shar'anta azumi ba, a lokacin nan ba a shar'anta aikin hajji ba. Da'awar cewa a lokacin ba a shar'anta su ba da'awa ce tana buƙatar dalili. Ta iya yawa ba a shar'anta aikin hajji ba a lokacin, amma azumi kamar a shekara ta biyu ne bayan hijira aka shar'anta. Yana buƙatar mu samu tarihi gyararre da ke nuna lallai tura Ma'azu zuwa ƙasar Yaman a lokacin nan ba a riga an shar'anta azumi ba, wanda samuwar wannan tarihin zai wahala ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai ba a shar'anta ba ne ba a wannan lokacin. Mu'azin ya san waɗancan, amma ana jaddada masa waɗanda suka fi sauran muhimmanci, ba sai an faɗa masa komai da komai ba. Kaga aida ya kamata manzo Allah ya ce ma idan ka je da'awar kuma kai da hikima, amma ya san Mu'az ya san wannan, in ka je kuma kai kaza, kuma ya san wannan, ka ce sallar ayi ta a jam'i, amma ya san wannan, sai ya takaita akan me ababan da koda ya san su ya kamata a ƙara jinjinawa mutum su min babin tawkid dan ƙarfafa masa su. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka. Wa an Abi Humayd عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن اللتبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا أهدي إلي. فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله، فيأتي فيقول: هذا ما لكم وهذا هدية أهديت إلي، أفلا جلس في بيت أبيه وأمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا؟ والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله تعالى يحمله يوم القيامة، فلا أعرفن أحدا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر. ثم رفع يديه حتى رؤي عفرة إبطيه فقال: اللهم هل بلغت؟ ثلاثا. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Humayd, alkunyarsa kenan. Sunansa shine Abdurrahman ibn Sa'ad As-Sa'idi. Allah ta kare da gare shi. Kana ya ce ista'mala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulan min al-Azd. Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya nada wani mutum cikin kabilar Azd, sunan kabila cikin kabilar Larabawa. Ya nada wani mutum yuqalu lahu ibn al-Lutbiyya, ana kiransa ibn al-Lutbiyya, wato Abdullah ibn al-Lutbiyya. Ya nada shi ala sadaqati, akan harkar zakka. Imma ya zanto shine mai lissafi, imma ya zanto shine mai karɓowa, imma ya zanto shine mai tarawa. A dai ka'idar musulunci akwai waɗanda ake kira as-su'atu. Idan an ce as-su'atu jam'i ne na sa'i. Sa'i kuwa ofisa ne na musamman da ke kula da harkar zakka a ka'idar musulunci. To manzo Allah ya nada wannan mutum da ake kira Ibn al-Lutbiyya, shine ista'mala, ma'ana ya nada shi ko ya aiwatar da shi ko ya dora shi ko ya sa shi, shine lafazin ista'mala yake nufi. Falamma kadima, bawan Allah nan yayin da ya je dawo ya taro zakkar mutane. Wato hikima nan gurin, ita zakka idan ana son ta tafi daidai, ba wai harka ce da ake ƙyale ta tsakanin masu kuɗi da talakawa ba, sai zalunci ya shiga. Sai ga mai kuɗi a ata qalilan wa akada, ya dan bayar da dan kaɗan ya riƙe sauran. Sai ga mai kuɗi dan ya ware ya kasa rabawa duka, yayi shekara yana fitar da zakka bata kare ba, ba dan ba talakawan ba, sai dan da ya fitar da zakka sai ya ajiye kuɗin, dukkan matsala da za ta taso masa sai yayi da kuɗin zakka. In yayi baki da kuɗin zakka, in an je ana neman taimakon islamiyya a unguwarsu da kuɗin zakka, in wani ya zo ce ba da lafiya a asibiti, ba da lafiya, ya ɗauka da kuɗin zakka. Daga nan dai har shekara shi dai ba zai taɓa kuɗin sa ba sai da wannan. To ka'idar zakka ko ita ce, wato in ana tafiyar da gwamnatin musulunci, mu'amala ce tsakanin masu kuɗi da gwamnati a ɓangare ɗaya, da kuma masu kuɗi da kuma gwamnati da talakawa a ɓangare ɗaya. Wato gwamnati ce za ta karɓa daga wajen masu kuɗi, kuma ita ce za ta rabawa talakawa. Ita gwamnati tana tsakiya, za ta tsaya dole sai mai kuɗi ya fitar, za ta tsaya lallai abin ya kai zuwa ga wanda Allah ya rubuta ya ce a ba su. Shine aikin gwamnatin musulunci, shine hikimar manzon Allah ya rinka sanya su'al, ya sa wani ya ce kai je ka gari kaza, kai za ka karɓo zakar kauye kaza, kai je ka gari kaza, kai za ka tara zakar kauye kaza, kai je ka unguwa kaza, kai je ka wuri kaza.
Ya danganta zakkar mai ce, in ta kayan noma ce akwai gwanaye da suka san amfanin gona, inda an ba su mara kyau ba za su karɓa ba, kuma kai ba za su ɗauki wanda ya fi kowanne inganci ba, daga tsaka tsakiya za su ɗauka. Idan ta abin da ya shafi kiwo ce, ta kayan abin nan dabbobi ne, in ta dabbobi ce akwai gwanaye wajen kiwo wanda suka san harkar shanu, tumaki, awaki, raƙuma, su ne za a tura. Idan abin da ya shafi kuɗi ne akwai wanda suka iya lissafi, akwai akawuntoci na musamman da za a tura waɗanda su za su je su lissafe kuɗin da aka su faɗi mai rage, mai kuma za a bai wa talakawa. To wannan bawan Allah sai ya je, da ya je ya karɓo zakka, falan ma kadima, yayin da ya dawo, kana sai ya ce haza lakum wa haza uhdiya ilayya. Yace da manzon Allah kenan, haza lakum, wannan shine naku, ma'ana nauyin da aka dora mun na karɓo zakka, ga ta wannan ita ce zakkar ta mutanen sun riga sun fitar. Wa haza uhdiya ilayya, wannan kuma kyauta aka bani, su mutanen ne suka bani kyauta, suka yi mun hasafi, suka yi mun alheri. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya tashi alal minbar akan minbari. Wannan ke nuna halaccin hawa minbari ko da ba ranar juma'a ba, in dai ta kama zaka yi wa'azi, zaka yi lacca, zaka faɗakar, zaka ja kunne, hawa minbarin kaɗai na iya jan hankali. Sama da in ka tashi kawai ka ce assalamu alaikum jama'a, kila wani ma zai fita wani na nafila, amma ka hawa minbari ka ce innal hamdalillah, a mutum ko nafila ke sai yayi, sai me ke faruwa ne? Lalle abin ba na wasa ba ne. Fa kama alal minbar, sai manzon Allah ya tashi akan minbari, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yabe shi, shine innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Thumma qala, sannan manzon Allah ce amma ba'du, to amma bayan wannan khutbatul haja wadda da ita ake buɗe zantuka, fa inni asta'milu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allah. Yaso da dama ni ina ɗora mutum daga cikin ku akan wani aiki cikin aikin da Allah ya ɗora mu. Wannan ya nuna shugaba baya iya komai shi kadai, dole wani aikin sa ya ɗora wa wani. Shi yana daga sama ya duba wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, amma bin diddigin ayyuka dole sai kowa ya ɗauki nauyin sa. Kwamishinan ma'aikatar aikin gona sai ya kula da wannan, kwamishinan kiwon lafiya ya lura da wannan, na ilimi ya lura da wannan, na walwala da jin daɗi na waye, duk kowa ya lura da wannan. Allah madaukakin sarki ya ɗora mu mas'uliya, ni kuma ina naɗa waɗansu daga cikin ku akan wani aiki mimma wallanillah, daga cikin irin abin da Allah ya jibinta min, ya ɗora mu. Fa ya'ti fa yaqulu, kawai sai mutum ya zo ya ce hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, wannan shine naku aikin da aka ɗora min kenan, gashi na yi daidai, wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, wannan kuma kyauta ce aka bani. Sai manzo Allah ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, ina ma a ce ya zauna a gidan uwarsa mana da ubansa hatta ta atiyahu hadiyatuhu, har kyautarsa ta zo masa ta same ta a gida, in kana sadikan inda gaske ke. Ku yi haƙuri da na fasar larabcin haka yake, ba fassara da zaka yi sama da wannan. Ai idan na ga dama na iya cewa ina ma zana a gidan mahaifiyarsa da mahaifinsa, amma manzon Allah ba haka ya fata ba, kawai su harshe ya fata. Ka ko a Hausa idan kace mahaifi mahaifiya baka kausa harshe ba. Ina ba kun fahimta. Dole sai mutum yana da zauki na larabci wajen fassara ɗaiɗaikun kalmomi da suka shafi wahayi. An gane ko? Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu, ya zauna mana gidan mahaifansa ko uwa ko uba, hadiyar ta same shi a can, in kana sadikan, in har da gaske ke kyauta aka bashi. Ai ba wani kyauta. Wai ba haushe ce ba kyauta ba ne a fadan zawara ko wasu ake so. An nada ka kwamishina wani. An nada ka kwamishina wani zo baka kyauta ba kuma ce wai kyauta baka. Da can bai baka ba. An kawo ka kwamishina of police a gari, sai wani ya zo baka akwatin talabijin, wani ya zo baka babban riga, wani ya baka boyal, wani ma ya baka salula cikin attajirai, kuma ka ce kyauta suka baka. Kai da ka karɓa leburancin na zuwa zai zo daga baya. Yanzu mun babu an kaddamar maka abu kafin lebo din yanzu. An naɗa ka ce mana local gama wani ya ce zai maka kaza, an naɗa ka gwamna wani ya ce zai maka kyauta, kuma ka ce wai kyauta ce. Kungiyar yan kasuwa, ƙungiyar masu kaza su zo su sayo maka jaddoji da agoguna da waye, ka ce duk kyauta ce. Wallahi tallahi ba kyauta ba ce, rashawa ce. Da wanda ya bayar da wanda ya karɓa don Allah ya tsine musu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu arrashi wal murtashi. Allah ya la'anci arrashi mai ba da rashawa wal murtashi da mai karɓar rashawa. Dukkan su tsinan ne a wajen Allah. Wallahi manzo Allah ce ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, kada ɗaya daga cikin ku ya kuskure ya karɓi haƙƙi ba, ya karɓi wani abu ba tare da haƙƙinsa ba. Wallahi ɗayan ku ba zai karɓi wani abu ba ba tare da haƙƙinsa ba, illa laqiya Allah ta'ala, face sai ya game da Allah ta'ala, yahmiluhu yawmal qiyama, yana ɗauke da shi a farfajiyar kiyama. Akwatin talabijin sai ya ɗauko shi da shi aka. Duk abin da aka baka na rashawa da cin hanci da sunan alkhairi da sunan gaisuwa, sai mutum ya ɗauko shi yana ɗauke da shi a kansa. Manzo Allah ce fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah, ne ko zan yi ko oho da dukkan wani mutum daga cikin ku da ya gamu da Allah. Shine fala a'rifanna, ba ma zan nuna na san shi ba, ballan in ci ba ruwa na da shi. Fala a'rifanna, wallahi tabbas ba ma zan taba nuna na san wani mutum ba cikin ku Laqiya Allah da zai game da Allah, yahmilu ba'iran lahu rugha, yana ɗauke da raƙumi yana kuka, aw bakaratan laha khuwar, yana ɗauke da saniya tana kuka, aw shatan tai'ar, ko kuma yana ɗauke da akuya tana kuka. Ar-rugha shine kukan raƙumi, al-khuwar shine kukan saniya, tai'ar kuma to wato kukan akuya. An gane ko larabcin su kenan, larabci duk kowanne kuka ne, amma an bambanta sunayen a larabci. Kowanne yana da sautin sa. Sautin raƙumi rugha ake kiransa, sautin kukan saniya khuwar. Akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, shine mo kukan saniya kenan. Wannan kuma na koya bai haka ko na maka. Manzo Allah ce dukkan wanda ya karɓi raƙumi na cin hanci ko ya karɓi saniya ta cin hanci ko akuyar cin hanci, to za a ɗora masa ita zo da ita farfajiyar kiyama kuma tana kuka. Ta iya yiwa kila daga cikin mu nan kowa ya sha gani, ko waɗansu daga cikin mu sun sha ganin mutum na ɗauke da rago ko akuya aka, amma bana jin akwai wanda ya taɓa ganin wani ya ɗauki raƙumi aka. To a kiyama za ka gani. Bana jin wani ya taɓa ganin wani ya ɗauki sa aka, to duk a kiyama za ka gani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Kaga wannan hadisi na magana ne akan masu mukamai da manzon Allah ya ba su mukamai a zamanin sa. Idan suka yi wannan ga hukuncin, to ina ga a zamanin mu yanzu. Thumma rafa'a yadayhi, sannan sai manzon Allah ya daga hannayensa sama, hatta ru'iya ufratu ibtayhi, har aka hango wato ainihin kyallin wato ainihin hamatarsa biyu. An gane ko? Aka hango hasken hamatarsa biyu. Fa qala, ya ce Allahumma hal ballag, ya Allah shin na isar, na faɗa musu kar a tashi sai ban faɗa ba, na faɗa salatan to uku yana cewa Allahumma hal ballag, Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, haka manzon Allah ya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wallahi abun ba wasa ba ne ba. Dukkan wanda yake da wani mukami na dukiyar jama'a a hannun sa ya ji tsoron Allah. Dan kamar yadda na faɗa muku a wancan makon, akwai bambanci tsakanin ka cuce ne kaɗai da ka cuci dukiyar jama'a. Yanzu misali ka samu wani mutum ka ƙwace 100,000 a wajen sa shi kaɗai, kaga haramun ne. Sai ka zo ka ɗauki kuɗin local government 10,000, kaga haramun ne. Kuma kowanne yana da girma. Wani kuɗi suka fi yawa ba 100,000 ba, amma wanne ya fi girman haƙƙi? 10,000 nan na local government ya fi wahala an sa tambaya a ciki. Domin wancan na mutum ɗaya ka iya samun sanan da ke ce ya yafi. Mutanen local government mutum 500,000 a wata local government wata miliyan 1 za ka iya taro su ka zo ka ce sun yafi. Amma nan ka ko wani ya ce ya yafe, wani ɗan garadin ba yana nan ba, ba zai taɓa yadda ba. Wallahi wani ɗan garadin ɗan sababi ba zai taɓa yadda ba. To wallahi da inda baka sani ba shi kenan, amma yanzu da ya sani a ba zai yadda ba. To ai shine wannan ake magana. Laifin sa fi girma. Laifin sa fi girma. To amma illar da take faruwa shine ni abin da na yi imani da shi, inda a ce malanta za ta canza rawani, dan ba za mu ce malanta ta canza zane ba, dama ba zane gare ta ba. Da malanta za ta canza rawaninta daga rawanin tsoro da fadanci da kwaɗayi zuwa ga rawanin takawa da ikhlasi da jarunta, al'amura za su canza. Wallahi dan wannan hadisin, wani hadisi, wani soja ko na farar hula, wani shugaban karamar hukuma aka karanta masa, wani sarki aka je aka karanta masa wannan hadisin. To amma ga nan gurin da haka shi yasa kullum ake sace kuɗin jama'a. Kullum Najeriya ƙara samun kuɗi take, kullum talaka ƙara shan wahala yake. Kullum Najeriya ƙara samun kuɗi take, kullum kuma talaka yana ƙara shan wahala saboda kuɗin gaba ɗaya sacewa ake, ƙararar ba abin da ake ragewa in ba kuɗin albashi ba da na sayan takarda.
Kaga fara makarantu wani shari'a an ce su karanta wannan karatu.
Eh to alhamdulillah ni dai ban sani ba ko cikin wani ya karanta wannan hadisi, ba karanta wannan hadisin ba. To kaga kwanaki an ce kwamitin shari'a sun sami mai girma gwamna da shi da 'yan majalisar an musu sai muna ta yini ɗaya ko kuma ta waɗansu awanni. Lallai kan da a ce an karanta wannan hadisin zai kyau ƙwarai da gaske. Amma ina jin ba a samu wanda ya karanta shi ba cikin ba. Shi dai abin da ke faruwa shine wato nau'ikan malamai ko kuma nau'ikan masu wa'azi, karin ce malamai, nau'ikan masu wa'azi guda biyu ne ko ka ce uku. Nau'ika biyu ɗin nan duk akwai kurakurai cikin wa'azinsu, nau'i uku shine wanda yake tsaka tsakiya. Nau'in mai wa'azi na farko wanda yake kawai zai kai ne kake so ya faɗa maka. Wannan ba mai ƙaunar ka ba ne ba. Addu'a kake so a yi maka addu'a. Zai yi wa'azin minti 20 yayi addu'ar minti 40. Kaga wannan ba mai wa'azin kirki ba ne, ba ya da wani amfani wannan. Ko zai yi magana, yayi magana, yayi magana, ya faɗi hadisin, ya faɗi hadisin, ya fassara shi, bai juya shi zuwa kan kowa ba, amma kafin ya kare sai yayi wata kalmar da za ta nuna shi wanda aka hadisin gaban shi baya shi. Sai amma irin abin da mai girma wane yayi mana lokaci kaza lokaci kaza kan Allah saka da alkhairi, ma'ana baya cikin wannan hadisin na ya fitar da shi kenan. Da wayo idan malami ya ga dama zai iya wannan ha'incin ya ha'inci Allah da manzansa. Wallahi zai sha kwana, sai masa addu'a, kaga ya sha kwana kenan. To kaga wannan nau'in na malamai su suke cutar da mu, dan galibi su ne kusan kullum kusa da gwamnati, kusa da sarakuna, kusa da masu mukami, kusa da masu kuɗi. Manyan attajirai irin wannan malaman suke. Dan su matsalar manyan attajirai ba za su iya zuwa nan su ji hadisi ba yadda kai za ka zo kai.
In ba wanda Allah ya ji kansu ba, sun fa ƙarfin su zo masallaci wani ya tsaya yana ce musu kaza. Idan malamin na so sai je gidan, idan kuma ya je kaga dole sai ya yi fadanci kenan. To dan ya je wani abun sai yake ci. To babu yadda za a yi faɗin komai da komai, dole ya faɗa sama sama. To wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu kuma daga cikin masu wa'azi waɗanda su kuma a madadin su fito da hadisai irin waɗannan sai su fige da zagi da cin mutunci da ba'a da wane ne. To kuma kaga wannan kuma shi ma wata hanya ta aka shiga daban. Amma ka karanto hadisi kana bin kalmar ɗaya ɗaya kana fassarawa kai, duk wanda yake jin larabcin ba haka ba ne, to kaga sai ya bayani. To kaga ko da mutum bai yarda da kai ba dai ya riga ya san lalle ka faɗa masa gaskiya. To nau'i na uku na tsaka tsakiya shine mutum zai tsaya tsaka tsakiya, ba zagi, ba cin mutunci, ba wani abu, amma kuma sai an faɗi hadisin manzo Allah, kuma sai an fassara shi. Kuma za a fassara shi ba fassara tarihi ba. Me ya fassara tarihi? Abin kamar yadda shi duk kamar da ne ya faru banda na yanzu. Kaga idan malami ya ga dama sai wannan san zuciyar. Idan an ce kafirai sai ce kuffaru Makka, idan an ce mushrikai sai ce mushrikan Larabawa, idan an ce Yahudawa sai ce Ka'ab bin al-Ashraf wanda an kashe shi tun lokacin rayuwar manzon Allah. Ba zai faɗi Yahudawan yanzu ba, zai hada ayoyin Alqur'ani da rayuwar jama'a ta yau ba, ba zai hada hadisan manzon Allah da rayuwar jama'a ta yau ba. To kaga idan aka yi wannan kuma ba za a taɓa hitar addini ba har kiyama ta tashi. Saboda haka lallai lallai waɗanda Allah baiwa nauyin gudanar da jama'a hannun su tsoron Allah su sani wannan tambaya tana nan tana jira. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man kana indahu mazlimatun li akhihi min irdihi aw min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlimatihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa humila alayhi. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sai da amincin Allah su kare tabbata gare shi, kala ya ce man kanat indahu mazlimatun li akhi, wanda ya kasance yana da wata dukiyar zalunci ta dan uwansa a wurinsa, ka zalunce shi, mazlima shine duk abu na zalunci, sawa'un kuɗi ne ko waninsa, min irdihi na mutuncinsa ne, aw min shay'in ko kuma kowane irin abu na dan uwanka ka zalunce shi, abin na wurinka, falyatahallalhu minhu al-yawm, to ya nemi ya yafe masa a yau. At-tahallul ma'ana ya warware ka, kaga ma sai aka ce halla ya kullu kamar kunce igiya, ma'ana kayan zalunci da ke wurinka kamar wata igiya ce ka daura wa kanka, ka daure kanka tamau, ba wanda yake kunce ka sai wanda ka zalunta shine zai warware ta. Shine ce fal yatahallalhu minhu al-yawm, ya nemi ya kwance masa, ya warware masa, ya yafe masa a yau. Abinda manzo Allah yake nufi da cewa yau, ma'ana yau a rayuwar duniya kafin gobe kiyama. Kabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, tun kafin wani lokaci ya zo don da babu dinari babu dirham, babu saifa babu dala babu wazobiya. In kana lahu amalun salihun ukhiza minhu biqadri mazlimati, in yana da wani aiki salihi da ya taba yi, to za a karɓi wannan aikin nashi gwargwadon zaluncin da yi. Ka zalunci wani wani kuɗi na kaza, sai a ɗauki ladan ayyukan ka gwargwadon zaluncin da kai masa sai a baki. Haka ma wane, haka ma wane, ana ta ɗaukan ayyukan ka na ladan ana biyan haƙƙin mutane. Sawa'un wannan haƙƙi na jini ne, kamar ɗan daban da ya zare takobi ya sassare mutane, ya soki wannan ya soki wannan, ko kuma haƙƙi ne na dukiya kamar ɓarawan da ya sata ko ya fushi da makami, ko kuma attajirin da ya danne dukiyar wani, ko kuma yaron gidan da ya saci dukiyar wani, ko kuma mai mulkin da ya danne kuɗin talakawa, ko wane ne duk ya shiga ciki. In dai yana da aiki na gari, daga cikin aiki na garin za a ɗauka a biya mutane haƙƙin. Wa in lam yakul lahu hasanat, in ko baya da dangin ayyuka kyawawa, ko kai zamin sayyi'ati sahibihi, to za a ɗauko wani rabo na mummunan aikin dan uwansa da ya zalunta, fa humila alaihi, sai a dora masa shi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. To kaga shawarar da manzon Allah kenan ya bayar, ka nemi a yafe tun daga yau. Wannan at-tahallul din da manzon Allah ya fassara ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai ka bashi kayansa da ka zalunta, kaga tahallalta ke, ko kuma ka nemi ya yafe ma. Haka nan gurin ma tahallalta ke min al-mutaba'a wal mutalaba, yanzu ba sai an nemi abin auren ka ba. Wannan kuma zaka yi ne yau, dan ya ce al-yawma, yau din ba wai yau ta Asabar da magariba ba, a'a yau ta duniya kafin mutuwa, yau ta duniya kafin kiyama. To wannan dole ne ka nemi ɗaya daga cikin biyu, ko dai ka nemi ya yafe maka, ko kuma ka ɗauki haƙƙinsa ka bashi. Idan baka yi ɗaya daga cikin wannan ba, ka je kiyama, to za a yi ɗaya daga cikin ababai guda biyu, ko da ɗauki ladan ka a bashi in kana da aikin ladan, in ko ba ɗauko zunubin sa a ɗora maka. Wannan shine, babu wata hanya da ba wannan ba. Duk yadda ka ciyar da miskinai, duk yadda ka yi istighfari ko halala ko karatun Qur'ani da zikiri da ibada, wallahi tallahi wannan ba zai sa a yanke ba haƙƙin yan uwanka da ke kanka. In haka ne kowa da sai ya shiga sata, bayan yayi sata ya zo ya yi istighfari a masallaci 100 da safe 100 da yamma, ya ko dubu aka ce mutum ya ba sai ba. In dai da istighfari na warware matsalar sata da zaka yi ba tare da ka biya mutum haƙƙinsa ba, in istighfari na warware matsalar fashi da makami da mutum zai yi, to ai da Ya za a yi shari'a ta zama haka? Ai ba hikima ma ce. Babu haka za ta zama. Shi istighfari da hailala da menene zai kankare abin da kai ne tsakaninka da Allah. Ka taba Allah kai ne, baka shiga haƙƙin wani ba ko ji shi ne kawai, amma in ba haka babu yadda zaka yi kauro. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muttafaqun alayhi. An karɓi wannan hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare yadda a gare shi. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah ta kare tabbata gare shi. Kana ya ce al-muslimu musulmi man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Wal muhajiru mai hijira man hajara ma naha Allahu anhu, wanda ya kaula cewa abin da Allah ya hana. Ma'ana cikakken musulmi wanda yasduqu alaihi annahu muslim, zai gaskatu akan sa cewa shi musulmi ne, shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Yan uwanka musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshenka, ba zagi, ba giba, ba cin mutunci, ba habaici, ba ba'a. Wa yadihi sun kuɓuta daga sharrin hannunsa, baka dake su ba, baka zubar musu ba, baka barar musu ba, baka sa hannu ka ɗauki haƙƙin su ba. Min lisanihi wa yadihi, ta kowane irin hanyar cutarwa da za ta iya da hannu, ko da da rubutu ne, ko da da isara ne. Ko manzon Allah ya faɗi harshe da hannu saboda galibin ayyuka da hannu ake, amma ai ka iya samun wani mai hannu ɗaya ne ko baya da hannu ko ɗaya ma, amma ya umarni a yi sata, kada ya ce baya ciki hannunsa yana ciki, ko ya ce ai ba da hannunsa ya karɓa ba, bayarwa ya amfani da shi aka fitar da kuɗin daga wancan account aka bayar da su wancan account, ba su zo hannunsa ba. Wajen kashewa ba za su yi ga hannunsa ba, wajen rubuta ba su ga hannunsa ba. Kuma ba wai kawai kamawar a hannu ake buƙata ba, a'a ya amfana da su ta kowane irin nau'in amfani, sawa'un ya karɓa da hannu ko bai karɓa ba, ya shiga ciki. Da haka dai musulmi na gari shine musulmin da yan uwansa musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshen sa da hannunsa. Wal muhajir, shi ko al muhajir man hajara ma naha Allahu an, wanda ya kaura cewa duk abin da Allah ya hana. Wannan ita ce babbar hijira ta farko. Daga nan sai hijira ta biyu, wanda ita ce al-intiqalu min baladin ila balad, mutum ya tashi daga wani gari ya koma wani gari, ya tashi daga garin da ba a aiki da shari'a zuwa garin da ake aiki da hukuncin hukuncin Allah. Wannan ta biyu ce, amma babbar wadda take sai in ta samu wacce za ta samu shine mutum ya kaura cewa abin da Allah ya haramta. Muttafaqun alayhi. Kaga ko Allah ya haramta zalunci. Saboda kaga wannan hadisi ya dace da wannan babu ta ɓangare biyu, ta ɓangaren man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, da kuma ta ɓangaren man hajara ma naha Allahu an. Duk ya dace da cewa mutum ya nisanci zalunci, kuma abin da ya zalunta ya ƙoƙari ya mayar tun kafin mutuwa ta zo masa. An ce wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Galibin hadisin wannan yana nuna musulmai kenan in sun kuɓuta daga sharrin hannunsa. To amma kafirai fa, saboda su kafirai a asali dama ba a ce su kuɓuta daga harshenka ba ko hannunka, sai in an samu ɗaya daga cikin sabubban da ke tabbatar da haka, shine kamar zaman amana. Kaga nan su ma dole su kuɓuta daga sharrin harshen mutum da kuma hannunsa idan ana zaman amana da su, wato al-mu'ahadun kenan cikin kafirai, ahlul zimma kenan cikin kafirai, ko waɗanda aka yi yarjejeniyar wutar yaki, ko waɗanda kaza, ko waɗanda kaza, waɗanda yake akwai sharuɗa, amma al-aslu fihim cewa za a yaƙe su, in ko aka yaƙe su za a riba dukiyar su. To amma ana daina yaƙar su, ana daina ribaci dukiyar su idan ana zaman aminci da su, sun zanto kamar ahlul zimma, ko ana zaman yarjejeniya da su. Yanzu zaman kafiran Najeriya ba za ka ce zaman aminci ba, sai dai ka ce zama na yarjejeniya. Domin zaman aminci shine an ci mutane da yaƙi suka ƙi musulunta sai a bar su akan addinin su. An gane ko? Kaga wannan sun zanto ahlul zimma kenan. Amma waɗanda ƙasa ta haɗa ku ko gari ya haɗa ku kuna nan tare da juna, sai dai a yi zaman yarjejeniya. An gane ko? To idan aka yi zaman yarjejeniya kuma sai da ba za su cuce ko ba za ku cuce su ba, haka haramun ne kai musulmi ka ce za ka cuci duke su ko na makamancin haka. Amma matuƙar a'lanu alaikum al-harb, sun shelanta ya karku, to ba magana kuma a kare duke su ko mutunci in sun shelanta ya karku. Ina fatan kun fahimci wannan matsalar da kyau. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa anhu radiyallahu anhu qala: كان على ثقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجل يقال له كركرة فمات، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هو في النار. فذهبوا ينظرون إليه فوجدوا عباءة قد غلها. رواه البخاري. Wani hadisi shi ma an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce kana ala sakalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin sakal yana nufin iyali ko kuma haja ko kaya. Da haka dai sakal a nan gurin a yadda siyakin hadisin ke nunawa waɗansu kayayyaki ne ko na ganima ko na zakka aka tara, sai manzon Allah ya ɗora wani mutum akan wannan dukiyar, ana kiransa da suna Kirkiratu. Kana ala sakalin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkira. Akan kayan da ke hannun annabi na gudanarwa kafin a raba zuwa ga masu ko na ganima ko na zakka, akwai wani mutum da aka ɗora wa kula da su, ana ce masa Kirkira. Fa mata, sai wannan mutumin ya mutu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce huwa fin nari, yana wuta. Manzo Allah ce Kirkira kan ana wuta. Fa zahabu yanzuruna ilayhi, sai sahabbai suka tafi suna bincike a gidansa dan su gano me yayi. Fa wajadu aba'atan, sai suka samu wata abaya kamar irin alkyabba ɗin nan guda ɗaya, ko ka ce babban riga guda ɗaya wanda ko jamfa babu. Kad ghallaha, wanda ya sace ta cikin dukiyar ganima kafin araba. Jifa babban riga guda ɗaya ba jamfa, ya ɗauka cikin dukiyar da take ba tashi ce take kaɗai ba, tasu shi da jama'a kafin a raba. Inda an raba kila zai samu wannan babban rigar 10 ma, kila ya iya samu wannan rabon. To amma da ya sata kafin a raba, sai manzo Allah ce huwa fin nari, yana wuta. To kasa ko dan zuba da garin malamai da suke cewa idan wani ya saci kuɗin gwamnati suke cewa to wai dukiyar da Najeriya take da ita gaba ɗaya, idan da za a raba kowane ɗan ƙasa a baki abin da kasa ta ɗin nan ya wuce iya rabanka da in za a yi raban arzikin Najeriya. To idan aka samu wanda ya san AI Najeriya kan tana da kuɗi biliyoyin daloli, wanda yanzu a raba ɗan 'yan Najeriya mutum miliyan 1 ɗin nan, a mutum miliyan 120, a to kuɗin Najeriya miliyan 120 ne kaɗai. Ai kila kowa ma zai sami wato miliyan 4, miliyan 5 ko 10 ko wani makamancin haka. To shi ya saci miliyan 5, ai cikin kuɗin ka ɗauka. Wallahi akwai wani malamin da ya ba da wannan fatawa ta san rai. Da cikin kuɗin ka dai ka ɗauka. Dan ka saci wata 'yar miliyan 5, yanzu a yi rabon arzikin ƙasar ake kinka za ka samu miliyan 10. Ma'ana shi yanzu har yanzu ma yana bin Najeriya akwai ciko. To inda babu wata illa a wannan fatawar sai in cewa fatawar za ta buɗe ƙofar sata, to wannan illar kaɗai ta isa ta haramta wannan fatawar. Inda a ce illar kenan fatawar ta tsaya ne akan in an ba da wannan fatawar ta an buɗe ƙofar sata, daga nan babu aminci. To kaga da wannan kaɗai ta isa illa. To ballantana bayan wannan farko dai wace maka zai tsaya a tsaya a rabansa, ka ba shi certificate na cewa in an yi rabon Najeriya yana da miliyan 5, to yanzu ya za saci miliyan 100, kaga ana bin sa 95 kenan. Da ya saci miliyan 100 kuma ba a yi masa komai ba, sai wani ya gani wace gari shi kuma ya saci miliyan 200, wani ya saci biliyan, wani ya saci kaza. Ka haifar da barnar da ba wanda ya isa ya toshe ta da fatawarka. Shi yasa irin wannan malaman ba wakilan musulmi ba ne ba, ko da Kirista sun ji su kasu kafa mana hujja da su, ba wakilan musulmi ba ne waɗannan, ba musulunci suka wakilta ba, musulunci ne sai haka ba, ba Qur'ani ba ne ba, hadisi ba ne ba. Farko kenan. Na biyu, wanda wannan illar ta cewa za a wuce gona da iri wajen satar, ta cewa kuma ka ba da certificate kowa ya sata, a aslan dukiya ko takuce ko uku in dai tana haɗe da juna, bai halatta ka ɗauki wani abu ka ci gashin kanka sai an raba an baka, sai da yarjejeniyar saura. An gane ko? Mukaddara nan gurin wani ya shigo masallacin da ya ba mu kuɗi miliyan 1 ya ce mu rarraba, ga mu nan dai cikin nan gurin ƙwaryar nan kila mu 20 ne ko 30, banda na waje tunda sun fi mu yawa, na nan da ya ƙwaryar mu 30 ko kaza. To kafin a raba kawai sai wani ya ɗauka ya tasarrufi da shi, kaga in an raba yana da rabo a ciki, ko da abin da ya ɗauka bai kai rabansa ba, wanda inda an tashi rabo daidai yake da gululi. To kuma wanda ya fi muni, kai ma'aikacin aikin gwamnati, an baka albashinka, an baka allowances ɗinka, an baka kuɗin hayar gida, kiwon lafiyar 'ya'yanka, iliminsu, kuɗin kwanan daji, da komai duk an ware an baka, kuma ka zo ka ɗauki na jama'a. Da wace hujja? Da wace hujja? To saboda haka duk wannan suna ciki, dukkan waɗannan haramun ne. Kuma wallahi kowanne mutum yayi ba yadda za a iya fita gaban Allah sai in ya nemi ɗayan biyu, ya nemi a yafe masa ko ya biya. Ba wata hanya da ba wannan ba. Ina ƙara jaddada mana istighfari da hailala da gina masallaci duk ba za su kai labari. Dan wallahi waɗansu malaman ba su da imani, wai zai ce wai ka gina masallaci, wai ka je umara, ka ba su kujerar umarar su da ƴaƴansu, shike nan wai za su je su faɗa Allah a Ka'aba.
Ma'ana Allah baya ji a nan sai an je Ka'aba. Kaga wani jahilci ne ma mu ɗauka wai addu'a ba sai mun je Ka'aba. Mu ba Yahudawa ba ne ba. Yahudawa ne aka ce su je Baitul Maqdis. Mu kuwa cikin addinin manzo Allah ya roƙa mana rabbana la tu'akhidhna in nasina. Yan tsakanin musulman da suka taba zuwa aikin haji tunda aka turo annabi da musulunci zuwa yau, tsakanin musulman da suka taba zuwa da waɗanda ba su taba zuwa ba su suka fi yawa. Tsakani da Allah adadin wanda suka taba zuwa aikin haji da umara cikin musulmi da wanda ba su taba zuwa ba, su wanda suka taba zuwa din za su kai nawa cikin 100 percentage din? Allah kalla in sun yawa ka ce 10 cikin 100. To sai ka ɗauka 90 cikin 100 ɗin nan don Allah ba zai kula addu'a su ba, tunda ba su taba zuwa ba umara ba ko aikin haji ko ba su da kuɗin da za su je, wani ma ya mutu bai je ba, Allah bai taba ansa. Maganar sa na cewa ujibu da'awata da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira idan ya kira ni. Ina maganar sa cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, duk a nan an ce in an je Maka ko in an je Madina ko Baitul Maqdis. Kaga dukkan waɗannan al'amura ne da ya kamata wato irin waɗannan malamai su kula da su. To amma ba su kula da su su faɗa mutane, su kuma mutane da waɗansu wanda suke masu mulki ko ƴan siyasa sai a yi haka ne, a ba kawo kuɗin umara, a ba da kujeran umara, a ba da kujeran aikin haji, sai kawai da a yi tara rusa a riyad. Wallahi tallahi da ka bai wani malamin kuɗin umara, da ka bai wani malamin kujeran umara, gara ka je asibiti ka samu wani bawan Allah da yake bukatun 20,000 a yi masa aiki. Ka je ka samu wani talaka da yake bukatun 30,000 ya biya kuɗin haya na shekara 2 inda zai zauna don yana unguwa ta masu sauƙin kuɗi. Ka je ka samu wani bawan Allah ka ba shi 20,000 ya samu masara ya ajiye wanda zai ci a gidansa ta shekara. Amma kawai ka je ka ɗauka ka ba waɗansu malamai, malaman ma can saman na mala'u irin wanda suke masu miliyoyi, ko ma waɗansu ma 'yan bid'a kuma ba haka ba ne ba. Na rufa mana. Kaga da mutum ya san ya kashe wannan kuɗin duk da haka ya aikin banza, wallahi ko lada ta sisin ko ba za ka samu ba, ko ka kai malami 100. Ina tabbatar maka in dai irin wannan kuɗin ne, ko ka kai malami 100, wallahi tallahi baka da lada. Ko da ni ka kai baka da lada, kar ma ka kai ni baka da lada, ni kar ka kai ni. Inda irin wannan kuɗin ne, na rantsa da Allah baka da ladan komai a wurin Allah, kuma zalunci kai. Yau na sai ga lada ya faɗa musu mana, ya zai biya musu su biya kuɗin zata je tafi mura. To bai sani ba, Allahu a'lam. Allah rufa mana. To abubuwan wato sun lalace matuƙa, sun lalace. Shi yasa kuke ganin lokacin mutum idan ya ɗauki zafi sai ya rasa ma me zai faɗa wallahi. Allah kuwa. Sai kuɗin da ake ɗauka na hukuma ana biya wa mutane aikin haji iri-iri ne. Misali akwai waɗanda ake ɗauka 'yan social welfare masu kula da ayyukan alhazai, aikin leburanci suke ko hidimar alhazai ko tsara su da kaza da kaza ɗin, wannan babu laifi a cikin gwamnati ta ɗauka. Ko waɗansu malamai da za a ɗauka wanda aka san za su wayar da kan alhazai su sanar da su yadda za su yi aikin haji daidai, wannan babu laifi ko gwamnati ta ɗauka daga cikin waɗannan. Kaga wannan kenan. Ko kuma gwamnati ta ga dama a cikin gwamnatin jiha tunda ta musulmai sai ta ga wani adadi na bayan Allah da ba su taɓa zuwa aikin hajji kuma ba su da halin zuwa, sai ta ɗauka bisa ga adalci abu ƙananan hukumomi ƙananan hukumomi, can a ɗauko mutum uku na a ɗauki kaza ba tare da cewa wai ya san wani daga sama ko bai san wani ba, sai aka bashi, wannan babu laifi a ciki. Amma haka kawai dan gata na taɓa zuwa amma sai a ɗauko a bani, ba kuma da niyyar zan je in yi wa'azi ba, ba kuma da niyyar ni ma'aikatan alhazai ba ne ba, a kawai dan ina da wani dan majalisa da ya sani ko wani kwamishina ya sani ko wani a gaman hawa dangin din maganin ya sani, sai ai haka. Kaga wannan zalunci. Ko bayan ni kuma in je in sake yin fadanci kuma a bani na matata, a bani na kanwar matata, a bani na kanwar yayar matata, kaga wannan duk ba haka ake ba dan Allah. Kaga duk wannan zalunci, dan babu wani hujja ne yin wannan, babu wani dalili. Fa zahabu yanzuruna ilayhi fa wajadu aba'atan qad ghallaha, manzo Allah ce huwa fin nari, rawahu al-Bukhari. Duk da haka abin da nake so in jaddada mana a wannan dan in ba mu tasawur mai kyau, su waɗannan mutane da suke sata a cikin harkar gwamnati ko kuma kowace irin nau'i na sata, a matsayinsu na musulmai suna nan sunansu musulmai, ba su kafirta ba, ba ma da'awar su kafirai ne. Dan haka ne ma muke musu wa'azin su daina wannan. Inda mun ce kafirai ne da sai mu ce ga yadda za su yi su tuba su dawo musulunci, amma musulmai ne. Saura da mai duk hadisan da suke nuna za su shiga wuta, wannan hadisai suna nan a wannan matsayi na za su shiga wuta. An gane ko? Sai bayan Allah madaukakin sarki ya ga dama ya yafe, tunda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma kar ku manta yafewar da ake sa rai ita ce yafewa ta taka da shi, ita aka fi tsammani sama da kowane laifi da yake na haƙƙin ɗan adam ne. An gane ko? Na farko kenan. Na biyu, idan sun shiga wata da wannan zunubin ba za su dawwama ba a ciki, za a yi musu dai azaba gwargwadon shekarun da suka cancanta su daɗe. To ita ko wuta ko minti ɗaya mutum ya yi ya shiga uku.
Wutar duniya da Ubangiji ta'ala ce a fara'aytumun nar allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Allah ya sa ta zanto tazkira, wa'azi, wutar duniya. Ka je wajen mai tsire ka dan dora hannunka akan garwashi ka ji me zaka ji. To ita tazkira din. Ka ji zafin ta? Zaka iya sakan biyu akan wannan garwashin wutan? Zai wahala. To wannan wutar fa ta duniya din da zafinta da komai kashi ɗaya ne cikin 70 na zafin wutar lahira. Kashi ɗaya ce cikin 70 na wutar lahira. Shine ta zikira din, dan ta tunatar da kai wancan, dan wancan tafi. Shi yasa a duk lokacin da aka jefar da mutum gaba ɗaya sai kayan cikin sa gaba ɗaya sai fatar ta ƙone. Wutar duniya ko sai ka daɗe kana ci kafin fatar ta ƙone gaba ɗaya. Amma nan kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayra juluduhum nadijat juluduhum, narkewa take gaba ɗaya su ba mutuwa, sai a canja mutum wata sabuwar fatar li yazuqul azab, dan dai su dandana azaba. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. ثم قال: أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس ذا الحجة؟ قلنا: بلى. قال: فأي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس البلدة؟ قلنا: بلى. قال: فأي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا ليبلغ الشاهد الغائب، فلعل بعض من يبلغه أن يكون أو آله من بعض من سمعه. ثم قال: ألا هل بلغت؟ ألا هل بلغت؟ قلنا: نعم. قال: اللهم اشهد. متفق عليه. An karɓa wannan hadisi daga Abu Bakrata, shine Nufai' ibn al-Harith, Allah shi kare da gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Kala ya ce inna zamana qad istadara ka hay'ati, ya ce zamani ya kewayo ka hay'atihi kamar yadda yake a da. Me yake nufi da zamani ya kewayo kamar yadda yake a da? Tun lokacin jahiliya Larabawa sun gada daga cikin burbushin abin da ya saura na addinin da na wanda annabawa suka zo da shi, cewa waɗannan watanni guda huɗu watanni ne masu alfarma, wato kenan watan Zulqa'da da Zulhijja da Almuharram suna jere da juna, da kuma watan Rajab shi kuma a ware. Watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su, an haramta zubar da jini cikin su, ma'ana sai fa in an fara kai muku farmaki ne sannan za ku rama. To amma sai suke da wata al'ada, idan suka so su kai wa mutane farmaki na yaƙi sai ya zanto ana cikin waɗannan kwanakin, to sai su je su yaƙi, misali kamar a cikin watan Zulhijja ko Almuharram, tare da cewa an haramta ya zama su yaƙi, sai su rama shi da watan Safar. Kun gane ko? Ina fatan kun fahimta. Ba an haramta yaƙi ba cikin Zulhijja da Almuharram da Rajab da Zulqa'da. To ga Almuharram ya zo, gashi suna son su je su yaƙi, su ce a bari sai Safar za su yi jinkiri, bari su je su yi yaƙin yanzu da an hana su. Idan ya so in Safar ya zo sai su kin yaƙi a ciki, kaga sun rama wata da wata, sun ci bashin wata. Ina fata an fahimta. Sai wata shekarar ta zo kuma wata rigima ta sake faruwa, sai su ƙara cin bashin wata. Sai wata shekarar ta zo su ƙara cin bashin wata. Ana nan har sai watannin suka cakuɗe musu. Daidai lokacin da watan Zulhijja zai sake dawowa a lissafinsa yadda yake bayan ciye-ciyen bashin, sai ya dace a lokacin annabi ya je wannan aikin hajjin. Sai ce inna zamana qad istadara ka hay'ati, zamani ya kewayo a tsarin da yake daidai wa daida.
Yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, yadda Allah ya tsara ya ci gaba da gudana tun ranar da ya halicci sammai da ƙasa kafin Larabawa su zo, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwatu iddata ma harrama Allah wa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. So yadda suke yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. A wannan shekara sun gana sai to kai eh lalle haramun ne ba a yake al-muharram. Wata shekara in ta zo sai su halatta shi su ci bashi, wata shekara ta zo su halalta wannan su ci bashi, wata har sai suka tafa da watannin suka kasa bambancewa saboda shaitan ya riga ya ƙawata musu. Ina fatan kun fahimci inna zamana kadin zalika hayati. Manzo Allah ce as-sanatu 12 shahra, shekara watanni 12 ne, minha arba'atun hurum, daga cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma, salasun mutawaliyat, guda uku suna bin juna su ne mutawaliyat, Zulqa'adati wa Zulhijjati wal Muharram, su ne uku masu bin juna, watan 11 da na 12 sai kuma watan 1, tunda in shekara ta kare za a shiga shekara, kaga sun zama a jere kenan. Wa Rajab Mudar, sai kuma Rajab wanda ake kiransa Rajab na Mudar. Mudar kabila ta cikin kabilar Larabawa, annabi na dangantuwa zuwa cikin su. An ce masa Rajab Mudar saboda suna da waɗansu al'adu da suke gudanarwa a ciki a lokacin jahiliya. Sai manzo Allah ya ce Rajab Mudar. To yanzu ma ba muna cikin Rajab ba, yanzu waɗansu suna nan suna ta azumi ko? A shi ma duk bid'a ne, duk baya da asali cikin addini. Eh, baya da asali cikin addini azumin tsofaffi. An gane ko? Wai ai inda zaka san ma abin jahilci ne ba ilimi ba ne ba, azumin tsofaffi. Ka'idar tsofaffi waɗanda suka tsufa ma an yafe musu azumin gari duka. To sai a zo a ƙara musu wani extra wata guda. Yaya za a yafe musu azumin? Anas dan Malik da ya tsufa kullum sai ya tanadi abinci ya baiwa miskini, shi kuma yi ne na cin girki abinsa. Saboda Allah ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya kai azumi amma da jibin goshi saboda tsufa, to sai su fasa azumin su rinka ciyar da miskini. A'a, mai walasa sai dai a ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan sai rama idan ya samu sauƙi. Ai idan mutum yayi watan Rajab kam ya tabbatar bid'a yayi baya ciki. Wannan kenan mutum yayi azumi watan Rajab ya hada da na Sha'aban kuma duk bid'a ya hada su a jere gaba ɗaya. Ka'idar azumi na nafila sai dai kai yau gobe ka huta. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce manzon Allah ina son ya azumin nafila, ya ce ya azumi uku a kowane wata, ya ce na fi ƙarfin haka, ya ce ya azumi takwas a kowane wata, kai kaza a kowane wata, kai kaza a kowane wata. Dai yana cewa zan yi sama da haka, har manzon Allah ce yau gobe ka huta, kai jibi gata ka huta, sai ce zan yi sama da haka, manzon Allah ce babu sama da haka, babu sama da haka. Hadisin yana nan cikin Bukhari. Yace babu sama da haka. Ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Yace azumin da Allah ya fi ƙauna azumin Annabi Dawud, yau yayi gobe ya huta, jibi ya gata huta, amma babu sama da haka. Kuma annabi ya ce la sama man sama al-abad, babu azumi ga wanda ya azumi na dindindin, ba ka fara ba komai ba, ka jira azumi zurr ka tafi, baka da shi, ba a yin tazarcen azumi.
Hadisin Aisha take cewa watan kuma manzon Allah yana azumin sa gaba ɗaya sai kaɗan.
Wannan ai daban ne, wannan daban ne, kar ka hada shi da wannan. Yanzu muna so mu rushe wannan tukuna, ko ba haka ba? Azumin tsofaffi babu shi cikin addini. Kun gane wannan da kyau? Rajab baya da bambanci da sauran kowane wata ta fuskar azumi. Ka iya yin azumin nafilan da ake a sauran watanni, azumi uku a kowane wata a ayyamul bidi, 13 da 14 da 15 ya halatta. Azumin Litinin da Alhamis ya halatta. Azumin ƙarshen wata, biyan ƙarshe ko ɗayan ƙarshe ya halatta, hadisi cikin Bukhari ya nuna. Wannan ka iya yin sa a cikin dukkan kowane wata a cikin hadar Rajab. Amma ware shi kai masa wani azumi na daban da wani itikadi da sa ran wata lada, bid'a ne, babu shi a addini. Kun gane wannan da kyau? Watan da annabi yake yawaita azumin nafila ciki shine watan Sha'ban. Aisha ta ce ban taba ganin annabi na yawaita azumi ba cikin wani wata sama da watan Sha'ban, tare da haka baya azumta sa gaba ɗayan sa. Wannan yana da cikin Bukhari. To amma Rajab kan baya da asali cikin addini ko alama. An bayyana da kyau? Inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum, thalathun mutawaliyatun, dhul qa'dati wa dhul hijjati wal Muharram wa Rajab Mudar. Da Rajab din da kabilar Mudar ke girmama shi, suke keɓance shi da waɗansu al'adu ko ibadu. Allazi baina Jumada wa Sha'ban, shine watan da yake tsakiyar Jumada da Sha'ban. An wuce Jumada al-akhira ba a kai Sha'ban ba, to wannan watan tsakiya shine Rajab. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce da sahabbai, ayyu shahrin hadha, wani wata ne wannan muke ciki? Qulna, Abubakar ce sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sun fi san watan Zulhijja ne, amma tsammanin su kasance Zulhijja ne wahayi ya sauka a ce an canja masa suna. Fasakata, sai manzon Allah ya yi shiru da suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, shi ma sai ya yi shiru. Abubakar sai ce hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi, Har sai da muka yi zaton kila zai ambace shi da sunan da ba nashi ba, wahayi zai canja masa suna kenan. Kala sai manzon Allah ce alaysa zulhijja, ba zulhijja ba ne ba? Kulna bala, sai muka ce eh shine manzon Allah. Kala sai manzon Allah ce fa ayyu baladin hadha, wani gari ne wannan? Yanzu dan Allah kana cikin Kano a ce wani gari ne wannan? A gwaje za mu ce Kano. Kulna Abubakar sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Fasakata, sai manzon Allah ya shiru hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi, har muka yi tsammanin zai ambace shi da sunan da ba nashi ba. Qala alaysa albaldata, ya ce ba Makka bace ba, akan ce da Makka albaldata, albaldatu. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin. Kamar yadda ake kiranta Makka, kamar yadda ake kiranta Bakka, kamar yadda ake kiranta Ummul Qura. Duk wannan nasi ya tabbatar da wannan. Qulna bala, sai muka ce eh Makka ce. Qala fa ayyu yawmin hadha, ya ce wani yini ne yau? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, muka ce Allah da manzansa ne suka fi sani. Fa sakata hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi, har sai yayi shiru har muka yi tsammanin kila zai ambace shi da sunan da ba nashi ba. Qala sai ce alaysa yawman nahari, ba ranan babbar sallah bace, ba ranan layya bace? Qulna bala, muka ce eh ranan layya ce. Wato mai manzon Allah yake so ya shigar a ciki dan ka ɗauki method din koyarwa na manzon Allah. A wurin su sun san watan Zulhijja wata ne mai alfarma, ya sha bamban da watanni ga magari. A wajen sun san ranar Idi ta sha bamban da kowane rana. A wajen su kuma sun san cewa garin Makka ya sha bamban da kowane gari, alfarmarsa da menene ɗinsa. Kaga ababe guda uku ya hada lokaci guda, ranar Idi ce, garin Makka ne, watan Zulhijja ne. Sai ya ce mai fa inna dima'akum, lalle jinin junanku, wa amwalakum da dukiyoyinku, wa a'radakum da mutuncin junanku, alaikum haram, haramun ne akan ku, haramun ne ku zubar da jinin juna, haramun ne ku ci dukiyar juna, haramun ne ku ci mutuncin juna, ka hurmati yawmikum hadha, kamar alfarmar wannan yinin naku na yau na Idi, fi baladikum hadha, a wannan garin naku na Makka, fi shaharikum hadha, a wannan watan naku na Zulhijja, wa satalqawna rabbakum, da sannan za ku gamu da Ubangijinku, fa yas'alukum an a'malikum, ya tambaye ku dangane da ayyukanku. Ala, ku saurara ku ji, fala tarji'u ba'di kuffara, kar ku zama kafirai bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, ta yadda sashin ku zai rinka yanke wuyan sashi, ta yadda za ku rinka kisan kai, kuna ɗaukan makamai kuna yakar juna. Kada ku yi haka, domin yin hakan nau'i ne cikin nau'ikan kafirci. Ala, ku saurara, li yuballigi shahid al-ghaib, wanda baya nan, wanda yake nan ya zama dan rahoton wanda baya nan. Wanda yake nan nake wannan maganar ya sanar da wanda baya nan. Fala alla ba'da man yablughuhu an yakuna aw alahu min ba'd man sami'ahu, mai yiwa wanda zai ɗauki nauyin isar da shi ga wani wanda aka isarwa din ya fi fahimta da haddacewa sama da wanda ya ji kai tsaye daga wajena, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li yuballighi shahid al-ghaib, wanda yake nan ya sanar, kuma duk wanda ya ji gida ya sanar. Ko wannan hadisin kadai ka je ka riƙe ka tara makwabtanka a masallaci gobe da asuba. In ba wannan ba dan yayi tsawo, ka riƙe hadisin kirkiratu dan Allah ka karanta mutane, dan yau kan kirkiratu suna da yawa. Ko hadisin kirkiratu kawai da asuba ka karanta shi a masallaci. Kuma wanda zai isarwa, abin da ban taba faɗa ba kila sai yau, wanda zai isarwa da ta gamsar shine wanda zai buga ƙasar din ya baiwa wadan yan majalisa a karamar hukuma, kansila kake da shi a unguwarka, chairman ne, dan majalisar tarayya na jiha, audio ƙasar commissioner ne, director ne, permanent secretary ne. Mutum ya bayar da ƙasar din ga wanda zai ji cikin waɗanda abin ya shafa, tunda kaga da wuya gansu a nan masallaci. Wanda kuma zai bayar da video cassette shi ma duk fa biha wa ni'mat. Wanda kuma zai ya kyautata sama da dukkan waɗannan, wanda zai ɗauki nauyin daidai da wannan babin shi kadai, ba Riyadus Salihin ba gaba ɗaya, wannan babin kadai wanda kila ba zai wuce ƙasar biyu ba ko darussa uku ko huɗu, darussan da darasin makon da wannan ɗin nan ya kasance ya haska kasu a talabijin a maimaita kamar sau biyu ko sau uku, a ce a sa a CTV ko a NTA, kuma wani ya je Kaduna kuma a sa a Kaduna, wani kuma ya je ina ne inda ka san da inda ake taruwa da yawa da ta yau Abuja ko gindin maganin, wani ya kai can gurin ma dai a ci kuma kar.
Maimaita sau biyu ko sau uku. Har mutane ce wai wai kai da Allah wannan kasa din me yasa kuka da haka? Wadansu za su ce an dame su. Wadansu idan Allah ya rubuta musu rabota kan za su, dan wallahi ba sa jin irin wannan wa'azi, ba sa ji. Allah ganar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala li yuballighi shahidul ghaiba fala'alla ba'da man yablughuhu an yakuna aw alahu min ba'd man sami'a. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Ala, ku saurara, hal ballagtu, shin na isar? Qulna na'am. Sahabbai suka ce, sai muka ce eh. Qala allahumma shahad. Manzo Allah ce ya Allah ka zama shaida na isar. Ni ma kan Allah ya san na iyakacin ƙoƙari na isar. Domin nan gurin da ku ne mukarrabai na wanda kuke jin sauti na da wuri. Na iyakacin ƙoƙari na isar, kuma ga ƴan ƙasar sun ɗauka. Wa an Abi Umamata Iyas bin Sa'labat al-Harisi. Wato wani abu mamaki, tafiyar da na yi kwanan nan, naje Maiduguri, naje Bama, naje Yobe, naje ina ne, ba inda naje ban karanta wannan babin ba. Kan shi ko wani hadisi daga ciki. Sai da na karanta musu a Maiduguri, naje Gombe ma a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gombe masallacin ma na karanta wannan hadisan. Da naje Bama ma na karanta, da naje Yobe shekaran jiya da daddare a Damaturu na karanta. Dan wallahi zaluncin da ake ya wuce hankali. Kaga kuma sauran duk sai ku zama ladanai, wanda zai sai kasa ɗaya, wanda zai sai biyu, wanda zai sa a talabijin, wanda zai sa a rediyo, wanda zai sa duka. Kowa dai zai samu lada ne gurgurdan kyakkyawan niyyarsa da aikinsa. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. An karbo daga Abu Umama Iyas bin Salabat al-Harisi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da mancin Allah tabbata gare shi ya ce man iktata haqqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alaihi al-janna. Manzon Allah ce man iktata haqqa mri'in muslimin bi yaminihi, wanda ya cire haƙƙin musulmi, wani haƙƙi na musulmi, bi yaminihi da rantsuwarsa, ka rantse ya amince da kai, ashe cutarsa zaka yi, ka ci haƙƙinsa da rantsuwarsa. Waɗansu suka fassara bi yaminihi da ƙarfi ko ƙarfin mulki ko ƙarfin tuwo, ya ci haƙƙin ɗan uwansa, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, hakika Allah ya wajabta masa wuta, wa harrama alaihi aljanna, ya haramta masa shiga aljanna. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce wa in kana yasiran ya rasulullah, ya ce manzo Allah ko da dan kaɗan ne, wa in kana shay'an yasiran, ko da ya zanto abu ne dan kaɗan ya rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah ce wa in qadiban min araki, ko da ‘yar tsimangiya ce min arakin ta itacen da ake aswaki da shi, ka ɗauke wa mutum, to Allah ya haramta maka aljanna, ya wajabta maka shiga wuta. Ko da itacen aswaki ba, wa in qadiban, ay wa in kana alhaqqu qadiban min arakin. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito. وعن أبي بن أميرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. An karɓo hadisi daga Adi bin Umaira, Allah shi kare da gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa man istamalnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana gululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Manzon Allah ce man istamalnahu ala amalin, wanda muka dora masa wani aiki, muka bashi mukamin kwamishina ko permanent secretary ko shugaban karamar hukuma ko kansila ko dukkan wani wanda za a ba dukiyar jama'a a hannu, fakatamana mikhyatan, sai ya ɓoye mana allura, yayi magudin allura, fama fawqahu ko sama da ita, kana gululan ya'ti bihi yawmal qiyama, wannan abin zai zama masa gulul, abin da za a rataye masa a wuya, ya'ti bihi yawmal qiyama, ya zo da shi farfajiyar kiyama kowa ya. Fa qama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina bakin fata ya tashi, ka anni anzuru ilaihi, Adi bin Umair ya ce kamar ga ni ina ganin mutumin yanzu. Fa qala ya rasulullah iqbal anni amalak, ya ce manzo Allah karɓi mukaminka, mukamin da ka dora mai, in dai haka ne karɓi kayanka bana so, riƙe matsayin kwamishina, riƙe permanent secretary din, riƙe director din, riƙe chairman na board din, riƙe koma menene, bana so. Kala wa malaka, manzo Allah ce me ya faru? Kala sami'tuka taqulu kaza wa kaza, ya ce na ji ka ce kaza da kaza ne. Kala sai manzo Allah ce wa ana aquluhu al'an, ina ƙara maimaita ma yanzu ka ji ka ji, man ista'malnahu ala amalin, duk wanda muka dora ma aiki, falyaji bi qalilihi wa kathirihi, ya kawo kaɗan ɗinsa da mai yawansa, fama utiya minhu akaza, abin da aka bashi sai ya karɓa. Aka ce wannan albashinka ne, wannan allowances ɗinka ne, wannan kuɗin kwanan dajinka ne, sai mutum ya karɓa. Wa ma nuhiya anhu intaha, duk abin da doka ta haramta masa sai ya kauce masa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Nan ya ce Muslim ya rawaito.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا فلان شهيد وفلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلا، إني رأيته في النار في بردة غلها أو أباء. An karɓo hadisi daga Umar ɗan Khattab ya ce lamma kana yawm Khaybar, yayin da ranar Khaybar ta kasance, aqbala nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani adadi na sahabban manzon Allah. Idan an ce nafar, adadin da ke farawa daga 3 zuwa 10 su ne nafar. Sai ga wani adadi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo, fakalu, sai suka ce fulanun shahid wa fulanun shahid, suka ce yau dai wani yayi shahada, yau wani ma yayi shahada, wani ma yayi shahada, hatta marru ala rajulin, har suka wuce kan gawar wani mutum ba a riga ma an ɗauke shi ba. Fakalu fulanun shahid, suka ce ah, ga wani ma yayi shahada. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam kalla, sai manzo Allah ce a a, bai shahada ba. Inni ra'aytuhu fin nari fi burdatin ghallaha aw aba'a. Manzo Allah ce na gan shi gashi can cikin wuta dangane da wata burda, wato wani gwado da ya sata, aw aba'a, ko wata babbar riga da ya sata kafin a raba, ta samu cikin wuta. Gashi fa ya je jihadin, ya je yaƙin jihadi tare da manzon Allah. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito. Wa an Abi Qatada al-Haris bin Rabi'i radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qama fihim fa dhakara lahum anna al-jihad fi sabilillah wal iman billah afdalul a'mal. Manzon Allah ne ya tashi cikin sahabbai ya ambata musu cewa jihadi dan yada kalmar Allah da yin imani da Allah yana cikin mafiya ayyuka, mafifitan ayyuka. Fa kama rajulun fa qala ya rasulullah, sai wani mutum ya tashi ya ce ya manzon Allah, ara'aita in qutiltu fi sabilillah tukaffiru anni khataayaya? Ba ni labarin idan an kashe ni wajen yaki, shin shahadar da ne za ta kankare min zunubaina? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce na'am, in qutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun. Yace eh, in dai an kashe ka dan yaɗa kalmar Allah ita ce manufarka, wa anta sabirun, kana mai haƙuri baka gudu ba, muhtasibun, kana mai neman lada, muqbilun gaira mudbir, kana mai ci gaba baka juya baya wajen yaki ba, ana ruwan harsashi kana ƙara gaba, baka juya baya ka gudu ba. Thumma qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan manzon Allah ya bashi wannan bayani sai kuma ya ce kaifa kulta, ya ce kai bayan Allah me kace? Qala, sai ya ce ara'aita in qutiltu fi sabilillah atukaffiru anni khataayaya, in an kashe ni dan yaki kalmar Allah shin wannan zai kankare min zunubaina? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Manzo Allah ce eh, wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghairu mudbirin, kana mai haƙuri, kana mai neman lada, kana mai ci gaba ba ja da baya, illa daina, sai fa akwai bashi a kanka, shahada ba ta kankare bashi. Aiki sabo. Fa inna Jibril qala li zalik, ya ce Jibril ne ya faɗa mu, ba ni na karzo man barata aka bani ba na ma'alar rasul illa al balag. Jibril ne ya faɗa mai ya ce shahada kan ba za ta kankare bashi ba. Rawahu Muslim. To kaga duk wanda suka yi sata nan ba bashi suka ci ba. Ana can, ana can. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، من ذن الله تعالى da amincin Allah tabbata gare shi ya ce atadaruna manil muflis, kun san wane ne talaka al muflis, wanda bai da komai kenan. Sai sahabbai suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata, talakan cikin mu shine man la dirham, wanda bai da kuɗi, wala mata, ko bai da haja, ba floti, ba kuɗi, ba kaya. فقال سيما الله إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Yace muflis cikin al'umma ta wanda zai zo ranar tashin kiyama ga sallah ta cika daidai da sallo kamar aitu muni usalli, ga azumi ya cika, ga zakka ta yi, wa yati qad shatama haza, amma zai zo an kama shi da laifin ya zagi wani, wa qazafa haza, yayi wa wani kage, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wani, wa daraba haza, ya kutifi ko ya mari wani, fa yuta haza min hasanatihi, sai a ɗauki hasanatinsa a baiwa wani, wa haza min hasanatihi, wani ma a bashi daga cikin hasanatinsa. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdi ma alaihi, idan dukkan dangin ayyukansa suka kare kafin ya biya bashin abin da ke kansa, ukhiza min khatayahum, sai a ɗauko zunubansu da kurakuransu, fa turihat alaihi, sai a dora a kansa, thumma turiha fin nar, sannan a tura shi zuwa wuta. Rawahu Muslim. To kaga ai talauci ya kare a nan wurin kan. وعن أم سلمة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Ummu Salma Allah ta kare da gare ta ce manzon Allah ya ce innama ana basharun wa innakum takhtasimuna ilayya, Wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Manzo Allah ce inna ma ana basharun, sanu dai kadai ni mutum ne, ba aljan ba, ba mala'ika ba, ban kai matsayin ilahantaka ba, mutum ne. Kaga wannan hujja ce kan wanda suke wai annabi ba mutum ba ne ba, to kace masa dangin halitta menene, ko dai mala'ika ko mutum ko aljan ko dabbobi, sai kuma sauran abubuwa sandararru waɗanda ba masu rai ba, ruwaye, duwatsu, itace. To idan kace annabi ba mutum ba ne, ka cire cikin jinsin mutane, to mala'ika ne? To zaka sa shi cikin jinsin aljanu ne, ko ka sa shi cikin jinsin da bai kai wannan ba, ko ka yaya, ko ka ce shi Allah ne, Allah kuma ɗaya ne, innamallahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Kaga ba yadda zaka yi. Innama ana bashar. Manzo Allah ce wa innakum taktasimuna ilayya, ko kukan yi jayayya zuwa gare ni, ku yi husuma. Wala alla an yakuna, wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Mai yiwa wani ɓangare daga cikin ku ya zanto alhana bi hujjatihi, shi yafi fasahar gabatar da hujjarsa min ba'd sama da ɗaya sashi. Alhana mafi hazaka wajen gabatar da hujja, hazaka ce da shi amma baya da gaskiya. Shi kuma wancan yana da haƙƙi amma baya da bakin magana. Fa aqdi lahu bi nahwi ma asma'u, ni kuma sai in yi masa hukunci da kwatankwacin abin da na ji. Wani yayi baki taucau, wani an ce yi bayani ya kasa, mai baki taucau na ɗauki haƙƙi na bashi bayan haƙƙin dan uwansa ne. Yace fa man qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda na bashi haƙƙin dan uwansa, fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nar. Yace to wani ɓangare ne na wuta na ɗauka na bashi. Muttafaqun alayhi. Eh, hadisin alƙali ne ko to kaga ma'ana a nan gurin hadisin alƙali ne ta wani ɓangare na shi alƙali zai yi aiki ne da abin da ya bayyana gabansa. An gane ko? Wani ya zo ya yi jawabi ya ce hular da ke kan wani kansa, wani kare kanka an ga hula kai, an ga hular wannan hular da ke kan wannan malamin, sai wani ya ɗauka sai ya sa aka zo da ita kotu. Wannan yake hula ta ce ƙwace, wannan ya ce ba ta bace ba, gashi a kaina take, ai ni ne mai ita, ba ta su bace ba. A nan wani da awaye yake, al'asal hula ta wannan ce da gani a kansa. Wannan da ya ce ta wace da awaye sai ya kawo hujja, ya kasa kawo hujja, wannan ya tafi da daɗin baki, shi kuma bai kawo hujja ba. Kina sa ce je ka taka ce, domin al'asar taka ce gashi na kanka, har sai wani ya kawo shaida, in bai kawo ta zama taka. To manzo Allah sai in na baka dan alhalin ka san ba taka bace, kawai dan na dogara da abin da kotu take kallo sai na baka, kai a zuci ka san ba naka ba ne ba, ya ce ka tabbatar wuta na yanka na baka, sai ka je ko ka ci ko ka jefar. Shine aka ce hukumul qadi la yuhallilu haraman wala yuharrimu halala. Hukuncin da alƙali zai yi baya halatta haram, baya haramta halal. Ma'ana yayi hukunci da a zahiri ya fita wajen Allah, amma abin da ya baka in baka da tabbas din naka ne kar ka karɓa kai, in ko ka karɓa to magana ta kare. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abdullahi dan Umar Allah shi kare da gare shi ce manzon Allah ya ce lan yazal al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Dan adam ba zai kushe ba cikin yalwa a addinin sa matuƙar bai samu jini na haram ba. Da ya samu jini na haram ma'ana ya fita daga cikin yalwar addini. An Khawla binti Amir al-Ansariya wa hiya imra'atu Hamza radiyallahu anhu wa anha, wannan matar Hamza ce Khawla binti Amir al-Ansariya, tace na ji manzon Allah sami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah na cewa inna rijalan yatakawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahumun naru yawmal qiyamah. Manzon Allah ce waɗansu mutane suna shiga cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Dukiya gaba ɗaya ta Allah ce, amma sai kana da haƙƙi zaka ci. In ka shiga ba tare da haƙƙi, manzon Allah ce falahumun naru yawmal qiyamah, wuta ita ce makomar ranar tashin kiyama. Rawahu Bukhari. To wannan shine ƙarshen babin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum. Da ke hannuna wanda aka ce wai a cikin hoton akwai sandar annabi kuma kwagiransa da rawaninsa, wai har da ɓargonsa da wane ne. Waɗanda da yan bid'a ne, ƙarya ce wannan. Saboda haka in kun gama sai da wannan hotunan su kan suna da zunubi a wurin Ubangiji, suna yaɗa barna tsakanin. Wato yana daga cikin abin da masu wa'azi ya kamata su ƙara jaddada wa'azi a kai, masu sayar da hotuna. Kaga za ga daga hoto irin wannan na shirme sai kuma wani hoton daban na abin nan, abin da nake nufi shirme, domin bargon ƙarya ne a ce wannan bargon annabi ne, ƙarya ne a ce wannan sandar annabi ce, waye ya gada har ta zo yanzu? Ƙarya ne a ce wannan rawanin annabi ne, a nan kamar wani gwagwaro a zo a ce shi ne na annabi. An rashin mutunci ne da rashin kyauta. Haka kuma da masu sayar da hotuna irin na kalandoji da hoton mata ɗin nan, musamman kaga tsirara, ko waɗanda suke sayar da hoton irin yan wrestling ɗin nan ƙarfin nan, ko da ɗansu arna na Amerika irin masu ɗan kunnen nan kaga ana sayar da kan manyan hoto, samari suna saya suna liƙewa, waɗansu ma ba samari ba, haka mutum ya saya ya liƙe ko a gida ko a ofis. Allah ya rufa mana asiri.
Saboda haka da wannan hoto ba wani tabbacin gaskiya a ciki. Kare ne kawai irin na waɗanda suke masu tamfe-tamfe da wani farafat haka marasa asali cikin addini. Allah tsare. Tambayoyin da suka rage sai dai mu ajiye sai mako mai zuwa in Allah ya kai mu, domin lokaci kan ya riga ya tafi cikin karatu. Assalamu alaikum.